Miƙa rahoton ƙarshe da kwamitin bincike kan ayyukan gwamnatin da ta gabata da Gwamna Bello Muhammad ya kafa ci gaba ne daga rahoton wucin gadi da kwamitin ya hannunta masa tun a watan Fabrairun wannan shekara. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin gogagge a sha'anin aikin gwamnati Dattijo Alhaji Ahmad Abubakar Gusau, ya dai binciken ƙwaƙwaf kan kwangiloli da sauran hulɗoɗin kuɗaɗe da gwamnatin da ta gabatan ta yi daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Shugaban kwamitin, wanda ya tsokaci kan wasu muhimman batutuwa da rahoton ya kunsa, ya ce kwamitin ya bankaɗo tsabagen rashin gaskiya da rashin bin ƙa'ida wajen bayar da ayyukan kwangiloli da sauran hulɗar kuɗaɗe da aka tafka a lokacin gwamnatin da ta gabatar. Yana mai cewar sun gano an karkatar da tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 700,000 a wannan ɓangare. Alhaji Ahmad Abubakar ya dai buga misali da wasu naira miliyan 2,000 da suka shiga asusun gwamnati da sunan agazawa ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar nan, amma nan take kuɗin suka yi ɓatan dabo, in banda naira 500,000 da aka baiwa wani ɗan kasuwa daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Haka ma ya ce kwamitin ya bankaɗo almundahana ta biliyoyin naira a kwangilolin da gwamnatin jihar ta bayar na ginin jami'a a Talatan Mafara da ma wasu ayyuka daban-daban na bugi da zurmugudu wajen biyan kuɗaɗe da sunan kwangila da suka haura naira miliyan 10,000, yayin da kuma aka bankaɗo wata naira miliyan 10,000 da tsohuwar gwamnatin ta biya a asusun ajiyar wasu kamfunan canjin kuɗaɗe da ke Kano ba tare da sanin dalilin yin hakan ba. Kwamitin ya kuma ce ya kasa gano kowane irin bayani kan motoci fiye da 1,000 da gwamnatin ta gabatar ta ce ta saya ta kuma raba a ɓangarora daban-daban. Ƙari ga tsabagen a ringizo da aka yi wajen aiwatar da shirin ba da tallafin watan azumi da na sallah da gwamnatin jiha ke aiwatarwa kowace shekara a ma'aikata ko hukumar kula da lamuran baƙi ta jiha da dai sauransu. Kwamitin musamman dai ya ba da shawarar kafa hukumar binciken ƙwaƙwaf don bankaɗo waɗanda ke da hannu kan waɗannan ayyukan rashin gaskiya da manufar hukunta su da kuma matakan da ya kamata a ɗauka don kauce ma samun irin wannan matsala a nan gaba. Da yake karɓar rahoton, Gwamna Bello Muhammad ya jinjina wa kwamitin bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi, tare da ba da tabbacin cewar gwamnatin jiha za ta yi abin da ya kamata kan wannan batu.
Za mu yi kwamiti wanda zai tabbatar da gaskiya da adalci akan wannan aiki da kuka yi, domin ba za mu bar shi wuce a banza ba.
Gwamnan ya kuma anshi irin wannan rahoto daga kwamitin tantance ayyukan da gwamnatin da ta gabata ta aiwatar ta hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jiha, wanda ke ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka da sufuri na jiha Ibrahim Isa Mayana. Jamilu Ibrahim Gusau,